Da ya yi a lokacin duniya gaba ɗaya na taruwa a Urushalima domin irin wannan sujada. A irin wannan sujada ne baban nan na Habasha wanda Filibus ya masa wa'azi ya masa baptisma, irin wannan sujada ne ya fito daga wurin. So ƙasashen Habasha ko Ethiopia a Afirka daga Masar, jama'a na taruwa a wurare daban-daban domin irin wannan sujada. A lokaci na Pentecost, irin wannan sujada ne al'umma suka fito daga wurare daban-daban da aka tarar da manzani na magana cikin harsuna, sai kowane ɓangare na cewa ya muna ji suna magana da yarenmu. Sujada ne da aka yin shi wannan faskan da yana tara mutane daga ɓangarori na duniya gaba ɗaya. So a lokaci ne Yesu ya yi irin wannan shiga zuwa Urushalima domin ya sanar da matsayinsa a matsayin sarki maɗaukaki. Sai ya zamo da ƙalubale ga wayanda suka zama Farisawa, ga wanda suka zama masu mulki da masu addini a lokacin, suka fara tambaya, wane ne wannan? Wane ne wannan da yake shigowa? Sai ka ce, a ku baƙi ne a gari, ai wannan shine Annabi Yesu wanda aka yi annabcinsa, yana nan tafe daga Nazareth, shine yake shigowa. Aka ga taron jama'an wuri ya girgiza. I'm sure they were afraid maybe the man wanted to overthrow their government, right? So they challenged him. Suka fara ƙalubalantansa. Ai sai suka gaya mai cewa, ka sa jama'ar kan nan su yi shiru, suna damun mu da surutu. An san da ya ba su ya ce ba, ka karanta Luka 19:39 zuwa 40, ya ce musu ba, idan na gaya wayannan mutanen su yi shiru, duwatsu za su yabe ni. Praise the Lord. Duwatsu za su buɗe baki, duwatsu za su rera waƙoƙi. So ku bar ganin wayannan ne kawai. Ji, idan Yesu ya shiga rayuwarka, shaiɗan bayi da wurin zama. Shaiɗan bayi da inda zai makale a rayuwarka. Zai jijjiga ko'ina, sannan zai nuna wa shaiɗan cewa a'a, nan ba wurin zamanka ba. Sun jijjiga, sun karaya, sun ji tsoro, ba kuma wani abin da ya jijjiga shi. Wannan kishin ne ya kai suka kulla masa makarkashiya da ya kai har zuwa ga mutuwa. Lokaci ba zai bar mu yi tafiya a kai ba, amma bayan da suka kalubalanci mulkinsa ko maganganunsa ko zancensa, Yesu ya mai da musu martani wadda ya kamata. Sa'annan wannan shine ya kai Yesu har zuwa ga giciye. Amma ya bayyana mana cewa Yesu zai sake dawowa. Yesu zai sake dawowa. Shigowar maɗaukaki. Idan zan tambaye mu tambaya cewa wane ne ya taɓa ganin wani mutum wanda asalin in ka dubi rayuwarsa kana ganin wannan ɗan wuta ne kawai, babu wani abin a zo a gani a rayuwarsa, amma lokaci ɗaya wannan mutumin sai ya sake, sai ya canza halaye, rayuwa, yanayi da aka sani da yake ciki, har abokanansa suka kalle suka ce, kai, anya wai ne shine wanda muka sani kuwa? Have you ever witnessed something like that? Hello, church? Ana gani a ce wai ne asalin shine wanda muka sani kuwa? Domin yadda muka san rayuwarsa da, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda take, ga yadda take, amma yaya aka yi yanzu ya zamo haka? Babu wani abu, Yesu. Babu wani abu, Yesu. Inda Yesu ya shiga, al'amura ba su zamo yadda suke kuma da. Inda Yesu ya taka, al'amura ba su zamo yadda suke a da. Gama akan samu sauyi, akan samu canji cikin kowane yanayi. Bari mu rera namba 133.